بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. صل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, yau muna 27 ga watan Muharram, watan sabuwar shekara. Kuma 2 ga watan August na shekara 2024. Yau muka tsinci kanmu a an rufe kasuwa ta wannan gari. Allah ne ya san adadin mutanen da suka ɗauko bukatunsu suka iyo wannan kasuwar tsinke, cewa za ta warware musu cefane, za su samu abin da za su yi cefane yau da gobe da jibi ko kuma sati ma gaba ɗaya. Amma mun waye gari ba a kasuwa. Allah ne ya san irin asarar da za a yi. Wani ya taho kasuwar ya ga ba a yi, ya koma. Kuɗin motar maran ta yi, sai ya zo ya ci kasuwar zai bayar. Kuma amma an babu kasuwa. Tun a corona da aka ce ba za a yi kasuwar ba, ba za a yi juma'a a wasu biranen ba, sai a wannan karan. Kuma wannan karan zanga-zanga ce ta jawo mana. Kuma wannan zanga-zangar muna da Allah ya ba mu damar da za mu iya kauce mata, shine a lokacin da za mu yi zaɓen ba mu zaɓi son zuciya ba. Mu da muke faɗakarwa, alhamdulillah, da cewa wannan mumbari namu ba babu raga masa ba a hannun 'yan siyasa take. Kai raga masa ma ba a hannun ƙungiyar Izala take ba. Don lokacin da aka ce mu ce a zaɓi wanda za a zaɓa ɗin ne, ban ce na ce ba zan faɗa. Ce na ce ba wanda zan ce a zaɓa. An kira mu an ce mu zaɓi wanda za mu zaɓa, ni ko na ce ba zan zaɓa ba, ba zan kuma ce a zaɓa ba. Da mumbarin juma'a ba mumbarin siyasa ba, akwai ɗan kowace jam'iyyar a ciki. Da haka bai kamata a zaɓe limami ya tashi ya ce ga wanda za a zaɓa. Ni a fiƙihu na na addini ban fahimci haka ba. Alhamdulillahi, muka tashi muke cewa kar a zaɓi duk wanda ya baka kuɗi ka zaɓe, kar ka zaɓe shi. To ga sakamakon ya zo na zanga-zanga. Don haka zanga-zanga ni a wurina sunanta ihun ka banza. Tunda in zaɓe ya zo ma aka ba da kuɗin zaɓar wanda aka ga dama za a yi. Da haka ya zama ihun ka banza, an jawo mutane asara. Ba kasuwa, an je an fashe shagunan mutane, wanda ana da dama da za a kauce wannan matsala. Da haka sai mu zuba mu gani, sai mu zuba mu gani cewa idan zaɓe ya zo Za a iya sayan ka, ka je ka dangwala, ko ba za a iya sayan ka ba? In ba za a iya sayan ka ba, to a wannan lokacin muka tabbatar kai ɗan zanga, kayi zanga-zangar da za a ɓata kanka yanci. Don haka duk shugaban da ka sani a Najeriya nan ba kai yake kallo ba, ranar zaɓe yake kallo, da haka tanadin ta yake yi. Ya san buƙatar ka guda ɗaya ce, aka zo ranar zaɓe aka baka abin da baka zaɓa za ka yi. Da haka dole ya tanade ka, ya yi ma zilla, ya tanade ka ranar zaɓe, ya ma abin da kake so. Tunda haka ce tsarin kaga kamata mu dogara ga Allah, mu dogara ga Allah madaukakin sarki. Ko mu nan da a ce kwaɗayin muke, to da ba za ka taɓa jin baƙaƙen maganganu suna ana jeho mana ba daga bakin shugabanni ko 'yan siyasa. Saboda mun gwammaci mu zauna yadda Allah ya tsaye da mu, ba tare da mun je mun yi kwaɗayin da za mu wulaƙanta kan mu wulaƙanta addinin mu. Mu dogara ga Allah madaukakin sarki, mu jure wa talauci, mu yi abin da ya kamata. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana tukwicin da za a ba mu idan har muka zama masu dogaro, masu tsayawa da ƙafafuwanmu, mu jajirce muga cewa abin da ya kamata yi muka yi, ba abin da bai kamata ba. Mu yanzu a yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ai mu abin tir da mu ne. Annabi haka yace, tir da bawan zinari, tir da bawan azurfa. In ka bashi ima abin da kake so, in ka hana shi kuma, in ka bashi ima abin da kake so, in baka bashi kuma ya korafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yaye masa hijabi, an nuna masa wasu abubuwa. Da haka yake mana abu. An yaye mar hijabi, an nuna mar wasu abu, an yi masa majigi, ya ga abin mamaki, kuma ya ga abin albishi. Majigin da aka yi masa, buɗe masa idan da aka yi, sai Allah ya nuna masa ga annabawa, ga yanayin yadda za a gudanar da alkiyama. Sai ga cewa wannan annabin ya taho da tawagarsa, wani mutum biyu da suka imani shi. Kowa yana zuwa yana wuce da al'ummarsa, wannan annabin mutum ɗaya ne ma ya biyo shi, wani annabin mutum biyu, wani ba su kai 10 ba wanda suka biyo shi. Ana nan, ana nan suna ta wucewa, sai ya ga wani annabin kuma shi kaɗai ma ya taho, ba wanda ya imani shi. Ana nan, ana nan, sai kuma ya ga wani annabin, kai sai ya ga taron jama'a sun taho cu, ba a gano annabin ba ma saboda tsabar jama'a. Ga su nan duhu kirin. Sai ce wannan kuma ba a su ai Musa ne da hidda jama'arsa, Annabi Musa da hidda tawagarsa. Duk yawan kiristocin nan ba su biyo Annabi Isa ba saboda ba addinin su wanda suka yi iya nasan wanda izo da shi, wanda izo da shi na suka yi addini a matsayin Annabi Isa bawan Allah, ba su kai sun kawo ba. Wanda suka yi addini a matsayin Annabi Isa Allah ne, ba su bi shi ba, sun da ba tare suka bi. Ya ce sai ya ga cincirin da mutane, ya ce wannan kuma ba aka ce ƙara duba nan haka ba. Da ya duba sai ya gansu ba iyaka, iya ganin ka. Ya ce wannan kuma ba aka ce waɗannan al'ummar ka ne baki ɗayansu. Kuma murna ma bata ƙare ba, ya ce a cikinsu akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba hisabi.
Ba azaba ba hisabi za su yi gada. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gida, sahabbai suka kutsa ciki, wannan ya ce ai waɗanda aka haifa a cikin musulunci ne, wannan ya ce wanda bai shirka ba, wannan kowa ya faɗa albarkacin bakinsa. Sai Annabi ya fito ya ce a'a, dakata. Waɗannan da ake zance ba su ne mutanen da la ya taɗayyaru, ba sa canfi, sai dai da canfi sun dogara ga Allah, ba sa yin canfi, su canfa abu, in ka fito ka gama da wani ba sa'a, in ka gama da wani da sa'a, in ka gama da wani ba sa'a, ba sa yi. Sannan ba sa tofi, mana ba sa zuwa a yi musu surkulle ko a yi musu dabo, kuma yadda ake zuwa saboda jahilci ake zuwa a ɗauki mutum a kai shi gurin wani boka a yi siddabaru, wai a kirawo mayan wai ya zo ta bakin wannan mai mara lafiya, ni mayan da yake magana amma ta bakin mara lafiya, an kira mayan ya cike, kai kuma kana can baka ji ba baka gani ba, a ce ai ka je ka yi heda. Waye wannan alƙalin ne, wannan irin alƙali ne wannan? Ka karɓi shaida ta bakin wanda yake ƙara. Wanda yake ƙarar ya kawo ma ƙara cewa na ya kama shi, shi ne da bakinsa i baka shaida, wai ya ce wai muryar wancan ce, muryar bayan ce, amma kuma ta bakin mai mara lafiya. To in ba jahilci ba, waye zai je afka cikin ya karɓi shaidar wannan mutumin ko ya karɓi wannan hukuncin kuma ije izartar? Da haka boka ya yanke hukunci ba alƙali ba ne, ko kuma kun je kun zartar da hukunci ba 'yan sanda ba ne. Su ne waɗanda ba sa yin wannan. Sai Annabi ya ce wa ala rabbihim yatawakkalun, dogara suke ga Allah. Dogaro za ka yi ga Allah, ka yi haƙurin talaucinka domin ka magance matsalarka ta gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin da Abubakar al-Baihaqi ya rawaito, wanda ya zo a cikin Mishkat al-Masabih ko Mirqat al-Mafatih, sharhin Mishkat al-Masabih, da kuma Jami'ar Sagir ko Faidul Qadir na Manawi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innan nafsa lan tamut, ya ce ba mutumin da zai mutu, babu wata rai da za ta bar gangan jikin wani ɗan adam hatta tastakmila rizqaha, har sai ta cika arzikin. In kaga mutum ya mutu, to arzikinsa ne ya ƙare, numfashinsa ya ƙare, kwanansa ya ƙare. Ba iya kwanan da ya ƙare ba, har arzikin ma ya ƙare. To ba za ka mutu ba sai arzikin nan da Allah ya rubuta ma ya zo jikinka. Abu na farko da Allah ya fara rubuta shi ne alƙalami, ya fara halitta ne alƙalami. Sai Allah ya ce uktub, in rubutu alƙalami, ya ce ma za aktub ya rab? Ya ce uktub maqadira kulli shay'in hatta tuqimu sa'a. Ka rubuta komai har alƙiyama ta tashi. Haka duk abin da ka ga muna da shi mun samu, arzikinmu ne, Allah ne ya rubuta mana. Haka zafin nema baya an gizowa samu, sai dai ya ci karo da ƙaddarar Ubangiji dama da samun a rubuce kuma ka haɗu da kayanka. To amma zafin nema kar ya sa ka zubar da mutunci. Gashi baka da shi, amma ka cije ka daure ka zaɓa abin da kake so, ka yi nafila ma, ka nemi zaɓin Ubangiji. Allah ya zaɓa ma mafi alkhairi, ka dangwala. Isa mutumin kirki ba zai taɓa zama shugaba ba a Najeriya matuƙar ba ubangida ne ya tsaya maka ba. Su kuma iyayen gidan ba cancanta suke nema ba, Wanda ba zai musu gaddama ba suke nema, ko mun rahin, ko mun kahin su, ko mun rahin nagartarsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce, la yahmilannakum istibta'ir rizqi, ya ce kada jinkirin arziki ya sa ku nemi arziki ta hanyar da bata dace. Kada jinkirin arziki ya sa ka nemi arziki ta hanyar da bata dace ba, ya sa hai ka saba wa Allah, domin ma inda Allah la yutraku illa li ta'ati. Abin da yake hannun Allah ba a samun sa sai da biyayya. Da haka kada babu wata rai sai ta cika arzikinta. Da haka ka yadda cewa Allah ya rubuta ma in za ka yi, in ba za ka yi ma Allah ya rubuta ma. Da haka zancen ka zubar da mutuncinka bai taso ba, zancen ka yi wa mutum bambaɗanci bai taso ba, zancen ka ci mutuncin wani dan kai gwaninta a wurin wani bai taso ba. Mu tsaya mu yi abin da za mu yi tsakaninmu da Allah, mu tsarkake zuciyarmu don Ubangiji ya gyara mana halin da muke ciki. Ba mu yi janyo wa kanmu da kanmu ko mu zo mu yi ihu ka banza ba. Ce ma inda Allah la yutrak illa li ta'ati. Duk abin da yake hannun Allah ba a isa a samu ba sai da biyayyarsa. Da haka kada jinkirin zuwan arzikin ya sa ka yi abin da bai dace. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ihris ala ma yanfa'uka, ka kwaɗaita da abun da zai amfane ka. Abun da zai amfane ka, ka tsaya ka ga cewa ka yi shi, ba maslahar kanka ba. Abin da ya jawo mana wannan matsalar shine mun yi zaɓen ne ba saboda maslahar al'umma ba, saboda maslahar kanmu. Shine an baka kuɗi ka karɓa, ka fifita maslahar kanka a maslahar al'umma. Don haka aljaza'u min jinsil amal, ce aikin da kai da shi Allah ya maka sakamako, sai ya baka shugabannin da su ba maslahar kansu ita ce a gaban su, ba maslahar al'umma. Maslahar kansu ita ce a gaban su, ba maslahar, ba su san wata maslaha. In ka ga mutum yana fama yana kukan tsada, talaka ne, amma su abin ma ba shi da tsada ba sa san sa. Da haka wala ta'jiz, Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ka gaza, kar ka gaza, ka yi fafutuka ka ga cewa ka amfani kanka kuma ka taimaki al'umma. Me yasa Allah madaukakin sarki ya tanadi lada? Babu wani mutumin da zai yi tsayuwar dare ko i nafila ko i azumi ko i sadaka ko i kyauta da ya kai mutumin da ya fita jihadi saboda ɗaukaka addinin Allah. Ya fita ne ba don maslahar kansa ba, don maslahar addininsa. Idan ya mutu a gurin Ubangiji rayayye ne shi, saboda ya mutu ne saboda maslahar addininsa, ba maslahar kansa. Da haka tukwicin shi ne aljanna za a bashi. To ita ma wannan ƙuri'a da kuke gani jihadi ce. In ka dangwala ta da maslahar kanka, kai ka ɗanɗana kuɗanka. Amma in ka dangwala ta da maslahar al'umma, ka hango wa al'umma, abin da kake hango wa al'umma shine nagarta. Amma kai a matsayinka na ɗan siyasa, ka zaɓi wani, ka kuma ci mutuncin wani ma akan wannan zaɓen, amma kuma ga ka nan ba komai, ba abin da aka samu, ba abin da aka ba, ba abin da aka ba. A lokacin da aka yi zaɓen a nan garin, akwai wanda ya tsaya a gabana, ni da shi, ya ce min ni ɗan PDP ne. Kuma wallahi yanzu na fi kyan gani, wallahi na fi kyan gani. Ya tare ni a gaba zan fita, yake ce min, malam, mun san Mun san jam'iyyar da kake wa aiki. Kuma yanzu na fi kyan gani. Da haka duk abin da ka ci mutuncin wani a kansa saboda maslahar kanka, wallahi Allah ya koya maka, ya nuna maka. Wa in asabaka shay, idan wani abu ya same ka, wala taqul law anni fa'altu. Duk abin da ya same ka, a duk lokacin da ka tsaya kai iya bakin ƙoƙarinka, baka sa san zuciya ba, to duk abin da ya same ka kuma sai ka fawwala ga Allah. Duk abin da ya same ka, ka ce qaddara Allahu ma sha Allah fa'ala. Duk abin da ya same ka, sai ka kaddara ga Ubangiji. Dan haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ajiban li amril mu'minin, ina mamakin lamarin mu'mini. Yace inna amruhu kulluhu khair. Yace al'amuransa gaba ɗaya alkhairi. Yace ba kowa ne yake da wannan albarkar ba sai mu'mini. In jin daɗi ya same shi, ya gode wa Allah, hakan ya zama alkhairi a gare shi. In kuma damuwa ta same shi, ya koma ga Allah, hakan ya zama alkhairi gare shi. Ba kowa ne yake samun wannan ba sai mu'mini. Da haka, ‘yan uwa musulmi, al'amarinmu na rayuwa, to mu koma ga Allah, mu fawwala ga Allah. Kada mutum ya dinga fifita maslaharsa kan maslahar. Yanzu gashi yau, ni ba ma sani ba sai da wasu masu tallamai sun zo za su wuce. Na tare su za su ya suka ce ma ai an ce a rufe kasuwa. Suna yawo. An yi kuɗin mota ga mai riƙi-riƙi an taho da shi. Masu tsire ne za su saya su tsire, masu balangu, masu suyar menene. Duk babu kasuwar yau. Mutum ya tafi ya koma. Sannan kuma a lokacin yanzu da ake yin zanga-zanga, ka fito ne ka nuna wa shugabanni ba ka so, ko ka fito ne ka more? To kaga yanzu zanga-zangar an fito ne a more, shine ai ta'adin kayan hukuma, ai kuma ta'adin kayan mutane wanda suke ba su je ba su gani ba, a je a jawo musu asara. To kaga kenan an fito ne a more, ba a nuna cewa abin ya dame ka. Da haka kenan idan ka tashi za ka fito ka yi ɗin, to ka yi, amma kada ka yi fatabalili da kayan jama'a. In za ka je ka yi, ka yi, amma kar ka yi fatabalili da kayan jama'a. To ma kuma ita zanga-zangar da kake yi, kana nuna wa mutane, kana nuna shugabanni wani abun ya dame ka. To amma me yasa mutane suka ga cewa zaɓin shine zanga-zanga? Me yasa? Gani ake addu'ar, in aka ce addu'a za a taru, a yi sallah, a yi addu'o'i, kamar an yi ta wata doguwar ɓarauniyar hanya aka bi? An bi ta ɓarauniyar hanya kenan. Bayar abu ta direct kenan shine a yi zanga-zangan kai tsaye. To amma kuma Allah maɗaukakin sarki ai yana ku haɗa su da Allah. Isa Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ku ga san kai bayan mutuwata. Za ku ga san kai. Ce ya Rasulullahi, me zai hana idan mun ga san kai wajen shugabanni mu yi jayayya da su, mu nuna musu, mu yi fito na fito da su? Ya ce a'a, kar ku. Hakkin da yake kanku na shugabancin ku sauƙi, ku yi biyayya, ku kuma ku haɗa su da Allah, Allah ya kwata muku hakki. To gani muke yi ba za mu haɗa su da Allah ba, Tunda ai a kotun Allah babu lauya bare su ɗauka. Da haka babu marubuci bare a ce nasa. Allah Maɗaukakin sarki in an gaya masa zai ɗauki mataki, amma mu kintsa kanmu, sannan Allah ya karɓi addu'ar mu, sannan ta yi tasiri, sannan Allah ya juya mana shugabannin alƙiblar da muke so. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى من والاه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wannan tsanani, Ubangiji Allah ka yaye mu. Wanda ba su da lafiya, muna roƙon Allah ka ba su lafiya. Allah ka gyara mana zukatanmu. Ubangiji Allah ka gyara mana imaninmu. Allah ka tsarkake mana imaninmu. Allah ka kare mana mutuncinmu da imaninmu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Shugabanninmu ne musu addu'a, Allah ya ka jagorance su su mana daidai. Allah in ba masu daidai ba ne, Ubangiji Allah ka ba mu ikon canja su da ƙuri'a. Allah ka zare mana son zuciya da kwaɗayi a zuciyarsu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ubangiji Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka albarkace mu abin da ka ba mu na damuna. Allah ka sa masa albarka. Sharrin barayi da masu cutar da mutane, Ubangiji Allah ka kare amfanin mu, ka kare mu baki ɗaya. Allah ka tsare mana rayuwar mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة.